Yawancin iyaye sun fi so da zarar 'ya'yansu sun kammala karatun boko na wani mataki sai su kama aiki. To ina aikin yake? Ga su nan muna ganin su kullum a titi suna zirya daga wannan ofishi zuwa wancan don neman aiki, kuma babu aikin. Ana raina sana'ar hannu wanda wasu ƙasashe tuni sun yi bankwana da aikin ofis, sun rungumi sana'ar hannu kuma tana biya musu buƙatu fiye da aikin albashi na wata-wata. Mun halarci wani taron yaye ɗalibai da aka koya musu aikin kafinta. Iyaye da masu sana'ar hannu, sarakuna da sauran jama'an gari sun samu damar halartar wannan taro. An buɗe taro da addu'a, sannan mai gayya mai aiki Alhaji Sharif, wanda ke shine shugaban wannan masana'anta na koyon aikin kafinta, ya yi jawabin maraba da baƙi, sannan kuma ya ɗan gutsuro kaɗan daga cikin takaitaccen tarihinsa, wanda mafi yawancin mahalarta wannan taro sai da suka zub da hawaye.
A taƙaice sunana Sharif Abdulsalam. Abin da ya aka ce gabatar godiya ga zuwan baki da kuma tarihi na a taƙaice. Idan ba yi kuskure ba, ina da experience kusan shekara 30 yanzu, ko kuma ce 25 da wani abu a cikin aikin kafinta, wanda ba zan manta ba, a lokacin da na fara koyon aiki, mahaifina ya kai ni wani ana ce mai Samuel a nan wata rana a shagon kafin mu tashi, ina ga ogana baya duka, yana da tsawa da faɗa ma ba zai duke ka ba. Ranar farkon da ya duke mu da sauran oganin, wallahi lazim da zarto ake duka ta kan roban injin oil zai sa a shafin stone ba ga injin na mai duke mu. Ba zan manta ba, ranar da ya duke ni hannuna sai da ya yage, ga tabar nan har yanzu yana nan. Akwai wani masallaci a Yoruba Road, sai na yi taurin kai na bar wurin nan, na kucin san mahaifina na nan a Yoruba Road a cikin masallaci, ina kuka ce ga abin da aka mun. Na rantse muku da wanda raina ke hannunsa, bai sa mun kalanzir ba, bai gasa mun ba, sai ya ce ka koma aiki kake koya. A lokacin da ba dan shi ya kai ni ba, mahaifina ya rasu yanzu, I wish yana nan a nan wurin yau, ma Allah bai kaddara ba. A lokacin da ba dan shi ya haife ni ba, zan ce kila dan an kawo ni gurin shi ne yasa yake zalunta na. Ashe akwai abin da yake hangun mu. Bahaushe ya ce idan babba ya hauri, idan yaro ya hauri mi ne ko? A'a, idan yaro ya hauri mi. A'a. Da kafa muke takawa daga Badarawa layin na Balangu Road. Ban san na ba da tarihin don lokaci kuka ke sani. Da kafa za mu taka daga Balangu Road har zuwa Unguwanni. Idan zan fito daga gida, za ga ƙwallon lalle da hannuna, garin rogo ne a ciki. Ranar zan sha da kuli babu siga, ranar zan sha da siga babu kuli. Haka kuma koyi aiki na cikin wahala. Mahaifiyata Allah ya saka mata alheri, ga tana a zaune. Garin rogo da takan tankaɗe mun shi saboda yi laushi in ji daɗin shan shi. Haka muka koyi aikin nan. Muka sa muna cikin haka, sai oga na samu wani aiki a Abuja. Ya ɗauke ni, ina ga sai da muka yi wata 6 a Abuja ban ga iyaye na a ba. A lokacin da zai ce dawo Kaduna, na yi rashin lafiya, sai ya bani kuɗi ya ce dawo Kaduna. Ina ga washe gari sallar asuba, mahaifina ji sallah, mahaifiyata ta dama mun koko in sha magani, ban san da nake ba, haka na sume. Ba zan manta ba, akwai baban Shehu, akwai baban Abudu Abdul, da mahaifiyata da mahaifina da wani mutum guda ɗaya, su suka ɗauke na mota sai asibiti Tudun Wada, kuma suka Tudun Wada. Na yi kwana 6 a wurin, aka yi discharge na dawo gida. Bayan kwana 3 da discharging, mahaifina ce mai ƙara komawa wurin oga na Abuja.
An gabatar da jawabai mabambanta wanda ke jawo hankalin koyon sana'a don kare mutuncin kai da kuma taimakawa kai da kuma dogaro ga kai.
A shi Uban taro Alhaji Sharif Abdulsalam na Home of Wood Technology and Furniture Center, shugaban wannan taro, manyan baki na kusa da na nesa da suka zo, mai girma dagacin Anguwan Sarki, duka da 'yan jarida da suke tare da mu, masu wanda za a yaye a wannan taro, iyaye maza da mata, muna muku barka da zuwa.
Ya ba 'yan uwa wayanda Allah ya azurta su da wannan yayewa abu biyu ne kawai. Na farko, gaskiya da riƙon amana. Duk wanda ya ba ku aiki, ku kwatanta mai gaskiya.
Da ƙiwiya, wanda idan har an kawo kayayyaki su ne ke saukewa su shigar da shi inda ya dace. Muna godiya da wannan ƙwarai. Muna da yara masu mai da hankali wajen koyon aiki, kuma muna da waɗanda suna sa wasa a cikin koyon aikinsu. Ta ɓangaren aikin tambayoyi, mukan yi tambayoyi kamar da Ramadan haka, ko ina idar da sallan azahar ko la'asar, akwai ɗan tambayoyi haka game da addini, oga yana musu.
Chairman ya ce babban abokina, amini na, kamfanin ka yanzu ba za mu ce yanzu kake ƙoƙarin kai shi to next level ba. Kana next level yanzu, sai dai kai shi to upper level. So zan gyara maka wannan. To alhamdulillahi, abinda nake so in ƙara nan, iyaye, akwai jan hankali da nake so in yi. Kun ga yanzu zamani ya canza. Iyaye yanzu ga yawanci sai dai a kai yara karatun, a ce kawai ana jiran yaro ya graduating a makaranta, ya tafi office babba yana aiki. Duk irin wannan aikin hannu sai kaga muna kyamatar shi. Za ga a ce a ka ɗauki yaron ka ka kai shi aikin makaniki ko kafinta, gani ake kamar ba kama san yadda za ka yi da yaro ba. To akasin haka ne kuma, saboda yaro na iya gama makaranta yanzu ya ma zaune ba aiki. Amma yanzu duk wa'annan da ake magana, wa'anda suka yi graduating daga wannan shekara, yanzu malam da kanshi yake cewa wasu su sun canza. To wannan ya nuna sun dogara da kansu.
Father of the day, the chairman of the occasion, fathers and mothers, brothers and sisters. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. It is a pleasure for me to join you all in today's graduation and extend to all the graduates my congratulations. Today is a day of celebration of all achievements and recognition of the support from friends and families of Home of Wood Technology Furnitures. No doubt, each one of us will be thinking that the sacrifice, hard work, and perseverance have paid off. It is also pleased that apprentice parents are here. Special thanks to all our customers, supporters, and motivators that help in growing my father's business.
An miƙa wa ɗalibai takardar shaida, wato shahada, ma'ana satifiket ɗinsu da suka koyi wannan ayyuka, sannan kuma aka sa musu albarka akan wannan aiki nasu da ba su shawarwari yadda za su riƙe wannan aiki nasu da daraja.
Muna godiya ga Allah ya samu wannan rana. Wanda ya yi asasa wannan abin, Allah ya saka mishi da alkhairi, ya shirya mishi zuri'a. Ubangiji Allah ya ma yaran nan albarka su duka. Wayanda ba su kai ga zuwa nan gurin ba, Allah ya kawo su.
Wannan ciyama da Allah ya kawo mu wannan rana na yaye ɗaliban shi da su ogoginsu akan gudunmawar da suka ba da, alhamdulillahi, da kuma iyayensu da hazaƙar da suka nuna na turo su gun aiki, da su ogogin da haƙurin da suka yi da yaran nan har Allah ya kawo mu wannan rana, alhamdulillah.
Ya mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma Aliyu, Ubangiji wannan abu da aka baka, Allah ya sa albarka a ciki. Allah ko mu ma ya nuna mana ran da za mu ga yau mu ma mun zo mu ce ga Aliyu yana yaye wasu.
Allah Ubangiji ya kara ɗaukaka, Allah ya kara rufa mana asiri. Kowa da kowa addu'a kan cewa duk
Da muka zo nan lafiya, Allah ya mai da kowa gidansa.
Da wanda sun girga mu wannan da wanda suna waje duka kuna ji na ko? Ina so a sabon ku, ina yi maku magana. Ko a yi a yi a yi. Allah maku albarka. Allah maku albarka. Kun na ga ku na ga muku haka. Don Allah, kun ga zo akwai wanda yake ta albarka. Gaskiya. Don Allah, don Allah, don Allah. Kun kuna yake ku dinga faɗa gaskiya. Ku dinga ka faɗa gaskiya, kar ku ce baki fari ne. Kar ku ce ja shi ne baki. Ku dinga yi gaskiya, mai gaskiya Allah ba mutane ba sa son mai gaskiya o.
Alhamdulillah. Alákọ̀ọ́kọ́ wọ́n ní a kò lè mọ ẹni láì bá rí tí a ti fa okùn náà wá. Àkọ́kọ́ àdúrà mi lójú òní ní kí Ọlọ́run ọba adẹ́dá kó bá ń ṣe àforíjì fún Alhaji Salami Adésóyè, ìmáàmù Sàràfùdíìn. Ọlọ́run bá ń ṣàforíjì fún wa, Ọlọ́run bá mú akẹ́, Ọlọ́run mú ajẹ́ ń yà, ọlá ìta fún sọ Ọlọ́run. Ọlọ́run kó wọlé gbogbo ẹnu ó kọ́ lóbìnrin tí ń sàmì ní bíbá yìí. Ọlọ́run bá mú akẹ́, Ọlọ́run mú ajẹ́ ń yà, ọlá ìta fún sí Ọlọ́run, ọlá la ilaha illallah. Bísí náà mẹ́ta, kúlẹ̀ àlá mẹ́ta, Ọlọ́run bá mú bá wọn.
Mun keɓe wayansu daga cikin mahalarta wannan taro domin jin ta bakinsu akan me za su ce ga wayannan ɗalibai da aka yaye da kuma sauran jama'a baki ɗaya akan a koyi sana'ar hannu ba a dogara ga aikin wata-wata ba.
Gaskiya alhamdulillah, abin ya ƙawata. Sannan kuma yanayin yara da iyayen yara yadda suka nuna farin ciki su da kuma jajircewarsu akan yadda suka tsaya suka koya aiki, ba wanda za mu ce sai dai gaskiya fatan alkhairi. A taƙaice abin na biyu kawai wanda zan ɗan ba su da shawara ne a kai shine riƙon gaskiya. Musamman mu gefen mu da muke sayar da katifa. Wani sa'in so da yawa za a zo an baka abu kun yi da mutum, za ka sa mata D30 ko D25 ko D22, amma sai ka buge ka sa 18 akan wai ko bata san wannan abun ba, ko kai kana tunanin kana yar garibar da za ka samu. To shine yake kashe duk wani kafinta, musamman na gefen kujera. A gefen gadon ma ana samun haka. Kun yi za ka sa mata MDF, akwai wani high gloss da suke magana, sannan kuma akwai ordinary normal. Kun yi a za a sa high gloss, sannan sai ta zo a zo a nema ordinary, musamman a ta baya ma a nema scrap wanda za a ɗan sa ko kwata inci da sauransu. Yana kashe kafinta sosai 100% akan wannan abun. Amma da kuma deadline wanda za a baka aiki a ce ana son shi nan da kaza, akwai biki, bikin lallai lallai za a yi shi rana kaza. In ka san ba zai yiwu ba, abu mafi sauƙi, musamman ma yanzu da aka ɗan samu sauƙi ta kan kafintan, yanda in ka amsa aikin wani sa'in ba kai kake yi ba, musamman in kai kana yin gado ne da kujera, wani sa'in kai gado kawai ka iya, akwai mai yi ma kujera. To wanda za ka bashi aikin nan, a maimakon ka bashi aikin asalin lokacin da aka baka, a'a, in ba zai yi maka shi ƙasa da sati ɗaya ba, to ka haƙura da shi ka nemi wani. In ka ga aikin ba zai yiwu ba, kafin wani lokaci ya ka nema iyaye da suka baka aiki, ka ce musu gaskiya aikin nan ba zai yiwu ba, sai su nemi mafita.
Wannan kullum muke faɗa. Ai wani abu ne da bature ke cewa
Da Allah kada a tafi, a dakata da Allah.
Sana'a hannu yana da mahimmanci sosai, saboda ko da mutum ya je karatu ya yi boko, shi ko gwamnati yanzu nan fa da private sector din ba ta da aikin da za ta ba kowa ne aikin boko ne karatu boko, gaskiya babu. It's unrealistic ma mutum ya fara tunanin cewa dan ya yi boko ya fito ya gama graduate ne shi ya je NYSC akwai wani aiki da ke jiran shi. Kowane shekara fita ake, babu wannan wajen. To sana'a na hannu shi wani avenue ne da zai consuming din mutane ko da mutum ya gama makaranta. Da makaranta is very important. Sana'o'i na hannu, most especially kamar aikin kafinta da kake gani yanzu nan, baya ma iya yiwuwa banda formal education yiwuwa, saboda you need ka ilimi. Abu ne mai ya wuce abin da ake da kayan yanzu nan. You need to take measurement, you need to write quotations, you need to make presentations. So dole sai ka hada da na bokon. Amma in ka gama bokon ya kamata kana ba ma ka gama bokon ba, iyayen yara tun yaro na makarantar boko yana firamare a samu wani sana'a a sashi, kuma kar a rena sana'a.
To muna fata yadda wayannan suka jajirce da kuma sa hannun iyaye har suka kai ga wannan gaci, to muna fata zai iya zama izina ga sauran al'umma su sani cewa sana'a sa'a, rashin sana'a kuma kwa an samu da bakunanku, ni dai ba ruwana. Rahoton Salisu Umar.
Daga Salinga TV.